Ya ce ƙaf, ai uqsim, in ji Ubangiji, uqsim, ina rantsuwa, bi quwwati qalbi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ƙarfin zuciyar manzon Allah. Ina rantsuwa da ƙarfin zuciyarka ya Rasulullah. Shi yasa abinda zai iya ɗauka wani ba zai taɓa iya ɗauka ba. Abinda annabi ya zuke wani ba zai iya zucewa ba, saboda ƙarfin zuciyar manzon Allah.
Kai.
Wannan yasa ya iya ganin Allah saboda ƙarfin zuciya. Wannan yasa aka, saboda shi annabi duk wata sufar manzon Allah baba'an a ɗabi'ance haka Allah ya yi shi, ba wai daga baya ne ya samu wannan sufar ba. A'a, ma'ana yanzu idan aka ma abu kai haƙuri, kai ne kai sai ka koya wa kanka haƙuri. Ina ga kayi fushi, haka ne?
Na'am.
Sai da kai fushi sannan ka mallaki zuciyarka ta yi haƙuri. Haka ne ko ba haka bane? Idan kai kyauta, sai da kai faɗa da zuciyarka ka bayar ko ka bayar. Idan kai karamci, haka duk wata ɗabi'a idan kai, sai da kuka yi mujadala kai da zuciyarka. Shi kuma annabi idan ya yi haƙuri daman
La ilaha.
Allah ya sa ku fahimce ni.
Na'am.
Ba wani abu ne ya sa ya yi haƙurin ba, ɗabi'arsa ce haka kawai.
Eh mana.
Kai yanzu in kai kyauta, wataƙila don a gani kai, wataƙila don ka burge kai. Shi annabi ya yi hakan ɗabi'arsa ce.
Ba sabon abu bane.
Eh, ba koya wa ransa ya za a in yi kaza yake ba, a'a, a haka yake. Yanzu duk wanda ya tashi ya tsayuwar dare ya yi nafila, abun bajinta ne a wajen shi, a ransa zai dinga jin nayi wani abu. Shi kuma wanzu Allah wannan ba komai ba ne a gurin shi, kusan wajibin sa ne ma yi wannan abu.
La ilaha.
To idan ka kalli manzon Allah, ka kalli irin su alam nashrah laka sadraka, ai alam nashrah laka sadraka, ai ba mu ne wasa'ana, ba mu ne muka yalwata muka buɗe kirjinka ba, muka buɗe kirjinka muka sa maka ilimin fari da ilimin ƙarshe. Akwai abin da baka sani ba ne? A'a, ba abin da baka sani ba, saboda inda kake karɓar karatu an san komai. Waye malamin annabi? Allah ne. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Saniqri'uka fala tansa wa qur rabbi zidni ilma. Wa wada'na anka wizrak, ba mu ne muka ɗauke maka nauyinka ba, allazi an kaza zaharaka, wanda ya nauye bayan ka. Ma'ana duk wani abu da zai sa annabi ya ji nauyi, yau Allah ya zuce shi.
Sallallahu alaihi
Saka yau a ƙirjin annabi, saka yau a gadon bayan annabi. Shi yasa in kuna tunanin wai za ku ja da manzon Allah, sai ya ce to ba su su zo. Fa in tawallau fa qul hasbiyallahu. Duk wanda ya juya ma baya, ka ce na ishe ka. Duk duniya su zo zan su taimaki annabi, suna ganin annabi su ce "A mun fasa." Allah ya ce duk su je, ni ina nan.
La ilaha illallah.
Idan kowa ya tafi Allah ya tsaya, me zai faru? Za a faɗi?
Hai.
Eh, to idan kowa yana nan kuma Allah ya tafi ba, to idan duk duniya za ta tsaya maka Allah ya ƙyale ka, wallahi ka yi asara. Duk duniya ta tsaya maka amma Allah ya ƙyale ka, ka yi asara. Amma idan duk duniya za ta ƙyale ka Allah ya tsaya maka, ka yi nasara. To shi annabi Allah ne ya tsaya masa. Shi yasa a can suratul Juma'a ko yake cewa in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, ya Rasulullahi, yan sai su tafi wajen wasa da kasuwanci su ƙyale ka a tsaye. Qul ma indallahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. A wajen annabi komai yake. Ka tsallake manzon Allah, me za ka samu? Duniya kake samu tana kake nema tana hannun annabi. In ka zo gurin manzon Allah za ka samu. Arziki kake nema yana hannun annabi, in ka zo gurin shi za ka samu. Ilimi kake nema yana hannun annabi, in ka zo gurin shi za ka samu. A san ka kake nema yana gurin annabi, kankame shi, duk duniya za ta san ka saboda shi. Duk Abin da kake nema kana zuwa gurin Annabi ka samu. Shine mai yabo yake cewa ko zamamtu rikaba shauƙi anhu mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakir ajma'a kalastu bihi min kulli diqin wa shiddatin dakaltu bihi hisnan hasinan mumanna. Yace zamamtu rikaba shauƙi, na shirya ababen hawa na, anhu mujamma'a, na nufi matattara. Me yasa ka je? Yace bihi jama'a Allahu al-mafakir ajma'a, a wajen shi ne Allah ya tattara duk wani abin alfahari. Kalastu bihi min kulli diqin, ai bihi da shine kalastu na kuɓuta, min kulli diqin daga kowace ƙunci, da kaltu da shine na shiga, bihi na shiga, hisnan wani birni, hasinan kiyayayye, mumanni'a abin tsarewa daga kowace illa, kowace aibu. Ya ba za mu riƙe Annabi ba? Ya ba za mu so Annabi ba? Wallahi Allah bai yi kamar Annabi ba, kuma mu ma ba mu da kamar Muhammadu Rasulullah. Ko an ce ka nemo, ba inda za ka samu, dan baka samu mai darajarsa ba, baka samu mai mukaminsa ba, baka samu mai kyautarsa ba, baka samu mai haƙurinsa ba, baka samu mai afuwarsa ba, baka samu mai jin kansa ba, baka samu mai kawaicinsa ba, baka samu mai kinayarsa ba, baka samu mai kyautarsa ba, baka samu mai baiwarsa ba, baka samu mai kyansa ba, baka samu mai juriyarsa ba, baka samu mai duk komai na Annabi ba mai irin shi. Na Annabi na Annabi ne. Allah ya ƙara Annabi daraja. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Wannan bawan Allah duk da sana'a yake, amma ya kyautata mana. Mai mota, mai Bolt, tun daga Na'ibawa muka ɗauko shi ya shigo da mu hannan cikin farin ciki da daɗin rai a matsayinsa na mai sana'a yenan yenan, amma ya ce zai zauna ya jira mu mu gabatar da maulidi kuma mu je ya kai mu gida. Ya kyauta ƙwarai da gaske. Ko miliyan nawa za mu bashi, in ya ce ba zai ɗauko mu ba, a kafa za mu taho. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun ga ai ya kyauta, ko ba haka ba? So da yawa mutane suna ganin wai idan mutum yana sana'a ai kuɗi muka bayar. To mai kwasa kashi in ya ce ba zai kwashe ma ba, ko nawa za ka bashi ba? Sai dai ka kwashe kayanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah in ya kwashe ma bai taimaka ma ba? Ko ka biya shi ya taimaka maka. Taila